Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jaridar Almayadin, jaridar AP ta Amurka, jaridar Middle East Observer duk sun rawaito yanzu yanzun nan cewa a ƙasar Rasha ta kai wani mummunan hari a ofis ɗin Prime Minister na ƙasar wato Ukraine da ke babban birnin Ukraine ɗin, wato Kyiv. Kuma an kai wannan hari, an fara hango hayaƙi na tashi, wanda a wannan guri a nan ne majalisar ministocin ƙasar gaba ɗaya take. Kuma an kai wannan hari wannan bene, ko in ce wannan bigire gabaki ɗayansa. Saboda haka lallai wannan harin da Rasha ta yi, dama ɗazu muke kallon yau ɗin ta matsa da hare-haren munana, hare-haren yayi ƙarfin gaske. To yanzu dai gashi hari ya isa har fadar gwamnati, wato ministries ɗinsu, inda prime minister ƙasar gaba ɗaya yake. Hari ya fara kaiwa ga wannan guri. Lallai Rasha da gaske take wannan aiki, ba da wasa take ba, so take ta gama aikin nan a ƙanƙanin lokaci. Dama shekaran jiya suke cewa Germany, Ingila da komai da komai sun haɗa, sun ce gaba ɗaya za su zo da ƙarfinsu gaba ɗaya a zo a yaƙin gaba da gaba a Rasha, I'm sorry, a Ukraine, inda ya mai musu da martani yana cewa yana masa maraba da zuwa, amma su sani cewa duk sojan da ya shigo wannan ƙasar ta Ukraine da sunan yaƙi Rasha, to fa ya zama gawa, sai dai a koma da gawarsa. To gashi ya fara ba su misali, inda ya fara kai hari guraren da suke masu muhimmanci na gwamnati, har ya fara kai hari fadar gwamnati inda prime minister ƙasar yake, wanda har yanzu babu rahoton inda ake ciki, shin ya mutu, ministoci ne a wurin sun mutu ko ba su mutu ba, sai nan gaba kaɗan za mu samu. Don wannan labarin yanzu yanzu nan yake faruwa, yanzu nan ake ganin yadda abubuwan suke shigowa. Mun sha Allahu muna fata Allah ya ƙara karya su, ya ƙara karya NATO, ya karya wayannan azzalumai da duk inda ƙarfinsu yake. Ko ina dai kuka duba, yan uwa, faɗuwa kawai suke yi, ko ta wani ɓangare rushewa Allah ya rusa su kawai yake yi. Ba sa kulli, sun kulla Allah zai warware, in sun tufka Allah zai, duk abin da suka kulla karyewa yake yi. Yan uwa, sai mu yi wa Allah godiya. Mu ma muna kallo duk inda azzalumai suke da munafukai, Allah ƙara bayyana mana su yake a addinin mu na musulunci. Kuma al'umma suna ƙara fahimtar siyasar duniya, kuma suna ƙara gane munafukansu, kuma suna ƙara fahimta addini, kuma suna ƙara gane yadda al'amura suke. Wannan duk aiki ne na Allah wanda ya farkar da duniya da Gaza. Asalin tafiyar Gaza ce da farka da Gaza Allah ya amfani wurin warkar da duniya daga cikin halin da suke ciki. Kuma alhamdulillah, mune wa Allah godiya da ya ba mu sa'a muka kasance a wannan zamani da Allah ya wayar da kanmu, kuma muke wayar da al'umma gane haƙiƙanin abin da yake faruwa na munafuncin da aka kulla shekara dubun dubata. Yau Allah yana bayyana shi, yana fito da shi a hankali. Kuma Allah muna fata ka ba mu ɗorewa, ka ba mu sabati, alfarmar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ne yake wannan alwashi cewa Russia says there will be a World War III if any NATO country enter Ukraine to help against Russia. Lallai za a sami yaƙin duniya na uku zai ɓalle idan ɗaya daga cikin wata daga cikin ƙasashen ƙawancen tsaro na NATO ta yi ƙoƙarin shiga cikin Ukraine domin tallafa wa Ukraine ɗin akan yaƙin da suke yi da Rasha. Wannan ya ƙara jan kunne ne, ya ƙara jan kunne, kuma ya fara ba su misali a yanzu kamar yadda muke kallo, ya ba su misali inda ya kai hari cibiyar gwamnati kai tsaye, wanda wannan harin yanzu za su fito su ce an yi abin da bai dace ba, an yi kaza, an yi kaza, ai an haramun ne a kai wa gwamnati hari. Amma kar ku manta fa, su suka kai wa wato Yemen hari, suka kashe prime minister su. To kun ga a nan za mu ce ba Putin muna godiya da wannan ajojin Amurka da su kakkaɓo ko kuma su harbo duk wani jirgi daga ƙasar Venezuela wanda ya nemi kawowa ko wanda yake tsaye a matsayin barazana gare su. Ma'ana, da sun ga wani motsin jirgi wanda zai bayi zuwa ga barazana ga tsaron Amurka ko wani motsi, to kawai ya ba su umarni, ba sai sun jira umarnin kowa ba, kawai su harbo shi. Wannan yana zuwa dai yanayi ne da yake nuna firgici da kuma tsoro da Amurka take da ɗarɗar da ba da san wani irin kalar tuggu ake shirya mata ba. Tana cikin wani yanayi na tsaro.
Na wato abin da ke ce da shi high security alert akan me zai je zo a wannan yanki, abin da ya ta saba wa al'ummar Annabi ne ƙasashe daban-daban ta kai musu sansani su ta firgita sojoji da kuma al'ummar ƙasa da shawagin sojoji da kuma nuna cewa a kowane hali za su iya kai musu hari, su sa jama'a su zauna cikin rashin tashin hankali, cikin masifa. To yau su kuma ga su an sako su a cikin wannan masifa, sun kasance yanzu ba abin da yake damun su irin wannan labari, irin wannan motsi na Venezuela. Su ƙyale ta, ba su san masifar da ake shirya musu ba, ƙarfi al'amarin yake ƙara yi. Su kai mata hari, masifar da za ta fuskanta kuma ta wuce wacce suke tunani, domin ba su san wani irin kalar shiri ba. Abin da suka sani kawai shine Iran ce fa, China ce fa, Rasha ce a wurin fa. To abin da suka fi sani kenan, amma wani shiri aka yi musu ba sani ba, shigo shigo ba aka yi musu ba sani ba, rami aka shirya musu faɗa tarko ne ba sani ba, musamman irin shiri ake da shi a ƙasar ba, musamman wani irin tanadi aka yi musu ba. Kamar yadda aka gani a Cambodia da Thailand, sun fara kamar gaske, sai suka ga masifar ta wuce yadda suke tunani suka gudu. Kamar yadda suke a gani a Ukraine, kamar yadda suke kallo yanzu a Gaza, gashi suna kallon abubuwa da yawa suna canzawa. Kamar yadda suke kallo a Yaman, shi ma gashi nan suna kallon faɗuwa kawai suke ta kowane ɓangare. Mune wa Allah godiya, yau Amurka ce a cikin ruɗu, Amurka ce a cikin firgici, Amurka ce a cikin damuwa. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan shine wato tsokana da jiragen Venezuela suke wani irin shawagi da kuma tayar da su da aka yi. Jirgi kala biyu ne ya tashi. Na farko jirgin Su-30 MK2, wato ƙirar Rasha, da kuma F-16 ƙirar Amurka, wanda dukkaninsu mallakar ƙasar Venezuela ce, sun tashi domin su shawagi. Wayannan jirage da aka haɗa su biyu, akwai wata siyasa da ake nunawa, wato ana tallan jiragen Rasha ne, yayin da kuma ake ƙara nuna capacity na jirgin Amurka, wanda a hakan ana nuna wa duniya cewa jirgin Su-30 MK2 ya ninninka wato F-16 ƙarfi da kuma wato hatsabibanci da yanayin yadda ake nunawa. Abu na biyu kuma, ana ƙara tona asirin jiragen ne da kuma rauninsu da ake nunawa wajen tashi da sauka da kuma shawagi. Ana nuna cewa fa lallai yanzu ci gaban zamani ya zo da wasu al'amura waɗanda an riga an sha kan jiragen Amurka da su. Abu na uku, wannan yana nuna wato za a yi shawagi irin yadda dai Amurka take zuwa ta yi maka shawagi, ta riƙa firgita ka, da ka ji ƙarar jirgin su gabanka yana faɗuwa saboda baka san me zai je ya zo ba. To yau ita ma Amurka tana cikin wannan hali, wai ta ke tsokana, shine suka ba da wancan umarnin cewa in dai an ga wani jirgi ya taho da alama zai yi barazana, to kawai su harbe shi. Wannan shine umarnin da suka bayar, wanda hakan yana nuna tsorata da kuma ƙoƙarin tsayawa da kare kai da kuma tsayawa akan matsayin Amurka da ƙimarta, kada abin ya zo ya mata yawa, ya zama cewa an shigo har gidanta kuma ana son a ci mata mutunci irin haka. To irin waɗannan dai duka alamu ne da suke nuna lallai yanzu ita ake tsokana, so ake ta fito da shigo yaƙin don su ga bayanta. Kuma wanda ya mai da yaƙi shine nomansa, kamar Amurka da aka gina ta gaba ɗaya ba ta rayuwa sai da yaƙi, yau kuma ita ce take gudun yaƙi, ita ce ake da ƙoƙarin suna son zaman lafiya. Kowane lokaci za ku ji Trump yana cewa ba na son yaƙi, zaman lafiya nake so, wanda kuma yaƙin nan da shi ne da suke ci suke sha, duk ƙarfinsu ta yaƙin nan ya samu, da duk masifar da suke fama ta yaƙin nan ta samu, wanda duk abin da suka mallaka sun mallake shi ne da ƙwace da cuta da fashi.